Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta amince da ciyo bashin sama da dala miliyan 2,000 domin cike giɓin kasafin 2025. Tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce kuskure ne ciwo bashi ga ƙasar da ta janye tallafi.
To tabbas idan 'yan Najeriya suka zuba wannan mutumin ido, sai ya rufe ƙasar nan. Sai ina ga wata ran an jinginar da ƙasar nan ma saboda tsabar bashin da ba a ciwo, kuma gashi babu aikin nunawa.
Wasu ƙarin gwamnoni guda huɗu a yankin arewacin Najeriya na dab da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, biyo bayan tattaunawa da auna girman buƙatar ci gaba da zama a kujerar mulki. Masu tsinkaye kuma jagorori a siyasar jihar Jigawa sun ce tsohon gwamna Sule Lamido samsam ba abin tausayi ba ne, domin shine ya yanke wa kama karya cibiya da kuma yi wa demokuraɗiyya ƙamshin mutuwa.
Mu a jihar Jigawa, a tarihin jihar Jigawa, jam'iyyar PDP, Sule Lamido bai taɓa saiwa da wani fom suka yi takara akan wani ofis na shugabanci na jam'iyya ko kuma wani ofis wanda ake takara na mukami, bai taɓa yi ba. Duk wannan tsarin da ake na in bai da sasan to ka je ka sai fom, billahi lazi la ilaha illa sunna Sule Lamido shi.
Tsoronsa da ake shine ana ganin gaskiyarsa ta yi yawa, in an ɗora in ya zama ba za a juya shi ba. To su kuma mutane yanzu suna haɗa koko ne da giya, wani yana ya raba kafa, yana yin nan kuma yana yin can wajen.
Ya za kana ganin kashi da ranar kataka? Ai idan aka sayar da Sule jam'iyyar PDP, aka sayar mai da ticket, wallahi jam'iyyar PDP bata san kanta ba. Idan an bawa Sule kara zuba muke, jam'iyyar ta zama ta awon igiya.
Akwai wasu batutuwa masu ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano.
Tsohon kwamishinan ilimi Kiru, bai kamata a ce kai yanzu kana da bakin magana akan harkar ilimi a jihar Kano ba.
Shi wannan yaron Nasiru Ja'oji da yake turo yara, in an yi abu ka ce well done, ka ji daɗi, kuɗi baya ja mana hankali. Za mu doshi duk inda ba a zato, za mu harwa duk wanda ya kamata mu harwa shi a wannan siyasa ta karamar hukumar Tarauni, saboda wa mai da wannan iskancin da ake ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta amince shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciyo bashin dala miliyan 2,000 da miliyan 350 domin cike giɓin da aka samu a kasafin kuɗin wannan shekara da muke ciki ta 2025. Majalisar Hallau ta amince da ƙudurin shugaba Tinubu na amfani da dala miliyan 500 ta Sukuk ga hada-hadar manyan ayyuka da kuma sabunta hanyoyin hada-hadar kuɗi na Najeriya. Amincewar majalisar ta biyo bayan gabatar da rahoton kwamitin ta mai kula da lamuran ɗaukin gaggawa da basu sakan gida da waje, wanda zuwa yanzu hakan ke tabbatar da Najeriya cikin jerin ƙasashe da suke da nauyin bashi mai girma a nahiyar Afirka. Alƙalman bayanai sun gwada cewa har zuwa ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2025, jimillar bashin da ake bin Najeriya ya haura naira miliyan dubu sau dubu 152, wato dai sama da tiriliyan 152 kenan. Wannan nauyin bashi ya tashi hankalin da yawa daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin tattalin arziki, wanda ko a baya-bayan nan an jiwo Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu yana kalubalantar yadda gwamnatin ke ciwo bashi barkatai mara kan gado, duk kuwa da cewa an janye tallafin man fetur da sauran bangarori na walwalar jama'a. Muhammadu Sanusi na biyu ya ce samsam hakan bai yi kama da hankali irin na tsinkaye game da tsara manufar tattalin arziki ingantacciya ba, a don haka ya yi kira ga gwamnatin da ta canza salo. Ba wai ga iya Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu kaɗai ba, su ma jam'iyyar hamayya ta ADC sun yi tur da Allah wadai da wannan mataki na ciwo bashi ba tare da ƙididdigar alfanun da na baya ya haifar wa 'yan Najeriya ba, tare da bayyana majalisar dokoki ta ƙasa a matsayin ta 'yan ɗumama kujera waɗanda ba su damu da makomar al'ummar da suke wakilta ba.
Alhaji Faisal Kabir shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC a Najeriya. Cikin tsokacin da ya yi wa shirin Baje Haja, ya ce lokaci ya yi da talaka zai gane inda aka dosa don nema wa kansa makoma idan lokaci ya yi.
Wato halin da mutanen nan suke ƙoƙarin jefa ƙasar nan, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba mutanen nan, bayan sun cire tallafin man fetur, amma duk da haka kullum a cikin ciwo bahi suke. Wannan bahin fa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ciwo fa, wannan shi yake nuna cewa kuɗin da wannan gwamnati ta ciwo bahi ya doki dala biliyan 155 a cikin wannan shekara biyun tashi. Ya lullunka abin da Buhari ya ciwo a shekara 8, ya lullunka abin da Jonathan ya ciwo wajen sau 7. So wannan abin da yake nuna maka shine gaskiyar Allah, mutumin nan bashi da wata manufa, bashi da wani buri. Gashi ya kakaba 'yan Najeriya haraji, gashi ya saka tallafin man fetur, gashi babu aikin nunawa, gashi kullun ciwa bahi ake, gashi ita kuma majalisa kullun a zaune take tana jiran wannan mutum ya turo takardar ciwa bahi su kuma fa amince ya je ciwo bahi. To tabbas idan 'yan Najeriya suka zuba wannan mutumin ido, sai ya rufe ƙasar nan. Sai ina ga wata ran an jinginar da ƙasar nan ma saboda tsabar bahin da ba a ciwo, kuma gashi babu aikin nunawa. Tun da ake a tarihin Najeriya ba a taɓa yin gurɓatattun 'yan majalisa wanda ba san ma aikin majalisa ba, kawai dai suna zuwa ne su zauna domin jiran abin da za su samu, ba wai dan abin da talakawa za su samu ba. Ba ruwansu da mafala talakawa, kawai mafala kansu sai a gaban su. Wannan 'yan majalisar na dattijai da na wakilai, dole su ma 'yan Najeriya ya sun haɗu dukansu sun kawar da su idan dai har ana buƙatar wannan ƙasar ta gyaru, domin a cikin su akwai na kirki, amma dai bara gurbin su ne kaso 80 a cikin 100. Don haka mu muna kira ga dukkanin 'yan Najeriya da su je su karɓi katukan babansu domin su tabbatar wannan mutumin 2027 idan Allah ya kai mu an kada shi zaɓe, ba a bai ya bar shi ba, domin tabbas idan wannan mutumin ya barci wata ƙasar nan masu ya jingina da ita saboda tsaba ciwo bai. Gashi babu aikin nuna, ga kullun talauci, fatara, yunwa ƙaruwa suke a cikin Najeriya. Ba taɓa yin shugabanci a duniya irin wannan shugabancin ba.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya. Sai dai kuma duk da wannan ƙalubale da ake yi wa jam'iyya mai mulki da masu mara mata baya, a gefe guda tana ci gaba da samun karuwar kusoshin mulki, wanda ko a baya-bayan nan an rawaito cewa daga nan yankin arewa nan kusa wasu gwamnonin jam'iyyar PDP huɗu za su sauya sheƙa su koma cikin jam'iyyar ta APC. Rahoton jaridar Punch ya fayyace cewa wannan shiri na tsallaka kafet daga wasu gwamnonin PDP na Arewa ya girgiza manyan jagororin jam'iyyar tare da rage mata karsashi akan ɗan karsashin da ya rage mata tun bayan ficewar wasu gwamnoni a makonnin baya zuwa jam'iyyar ta APC mai mulkin Najeriya. Ko da yake dai har yanzu PDP suna ta ƙoƙarin ganin sun dawo kan layi da ya dace da tunanin 'yan Najeriya waɗanda suke yi mata kyakkyawan fata, amma duk da haka cikin tsakinsu har yanzu da tsakuwa, musamman biyo bayan kalaman ministan Abuja Nyesom Wike da ya ce muddin aka yi babban taron ƙasa ba tare da an bashi haƙƙinsa na sanar da shi ba, jam'iyyar ba za ta zauna lafiya ba. Sai ko a baya-bayan nan da tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido shi ma ya yi barazanar gurfanar da jam'iyyar a gaban kotu matuƙar aka tauye masa haƙƙinsa na mallakar fom ɗin tsayawa takarar shugabancin jam'iyya. Ci gaban da aka samu game da wannan dambarwa, wasu makusantan tsohon gwamna suna ganin cewa abin da jam'iyyar ta yi wa Sule Lamido ya saba ka'ida, a yayin da shi kuma ya bi ka'idar tun da dai ɗan demokuraɗiyya ne tsantsa, kamar yadda Alhaji Mansur Ahmad ke shaidawa duniya.
Kuma abin kaico, shi wanda dokar ta bawa dama ya buga fom ɗin a sai da fom ɗin ma, shi bai ma taɓa ganin kalar fom ɗin ma wanne iri ba ne, ba shi yake aikin ba, wasu sun karɓe aikin. Ya ce ya ma zo ofis ɗin jam'iyyar an ma rufe ofis ɗinsa, bai san me ya yi ba. So wannan dalili ya sa ya ce to ya zo dai siyan fom, aka ce ba fom. Ya ce to tun da ba fom dole ya zai yi? An ce ai wanda yake sayar da fom gwamnan Adamawa ne. Me ya haɗa gwamnan Adamawa da sayar da fom ɗin jam'iyya? Ya ce yanzu in zai siya dole sai ya tafi Adamawa ya siyo fom kenan. Aka ce ba haka ba. Ya fito, yan jarida yan uwanku suka yi masa tambayoyi cewar yaya yake gani. Ya ce to shi dai baya son wannan abu ya zama wani iri, domin shi ɗan dimokuraɗiyya ne kuma ya yi gwagwarmaya kuma da su aka kafa jam'iyyar nan su tara, ba zai so abin da aka kafa da shi ya shekara sama da kaza mutane da yawa suka zo suka ci arziki, wasu ma har suke gana a yanzu kamar kayansu ne ko gadansu ne. So wannan dalilin yasa ya ce to shi baya son a zo ta gaba ba ta maslaha ko matsaya ba, tunda doka ta ba da jam'iyya ta zauna ta yi maslaha ta ce a fitar da shugaban jam'iyyar PDP daga arewa maso yamma na Najeriya.
Ba a ba su dama sun zauna ba, wasu sun tsallako daga arewa maso gabas, gwamnoni su uku sun shigo ciki sun ce a'a, ga wanda muka ɗauka muku. An taɓa yi wa mutum aski kansa baya waje ne? Ko mutum ya taɓa tafiya neman bakar akuya cikin duhun dare, in ka ganta sai ka gudu. Gwara a tsaya a ba abu a yanda yake a yi, in maslahar ake so a yi, in ba maslaha ba ce a fito da fom a sai da shi. Ya je siya yana so a siyar masa, an ce ba za a siyar ba.
To amma zuwa yanzu shi wane ya karɓi kaddarar cewar ba zai sai ko kuma ba za a siyar masa da tikiti domin ya yi wannan takara ba, kuma ya haƙura koya wani mataki?
Ai ba a zo maganar an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ko ba a yi kaza ba ne. A'a, ba a ma ɗora abin akan gwadaban da ya kamata ba. Sannan shi wasu ne suke nuna suna tsoronsa. Tsoronsa da ake shine ana ganin gaskiyarsa ta yi yawa, in an ɗora in ya zama ba za a juya shi ba. To su kuma mutane yanzu suna haɗa koko ne da giya, wani yana ya raba kafa, yana yin nan kuma yana yin can wajen. Sai Allah ya yi ka gwamna, maimakon ka ƙara zuba tsammani ka yi bakin ƙoƙarin ka ga Allah ya ƙara maka, to kuma sai ka koma haɗa hanya kana ganin a'a, ba Allah ne kuma zai ƙara yin na biyu ba ko na gaba ko wani abu. A'a, kai ne zaka haɗa a cikin hikimar ka ne zaka yi, ba Allah ne zai maka ba.
To amma
shi ana tsoronsa ne saboda gaskiyarsa, kuma ake ganin cewar in ya hau ba za a juya shi ba. To shi gaskiya ce ta sa ake gudunsa, ba wai dan gyara ba. Amma jam'iyyar da a yanzu tana asibiti, kai ne ka kai mara lafiya ranga-ranga gadon asibiti, wanda kake nema shine kana neman kwararren likita ne dan ya gyara maka. Kwararren likita kuma shine wanda in ka ɗora shi ya fara bada magani da kaza za ta warke, a samu a ceto Najeriya daga halin da take ciki.
To amma misali, wasu suna ganin cewar shi kansa Alhaji Sule Lamido ana zargin sa da kamar aiki zai wa jam'iyyar ADC, ganin a baya an ga yadda wato ya je wani taro na ita sabuwar tafiya da ake yi ƙarƙashin jagorancin
Ai lokacin da aka je ba sabuwar tafiya ba ce. Mutane ba su cika tsayawa su ba alƙalanci a matsayin gwadaban gaskiya ba ne, suna yin abu ne a matsayin tsammani sai su hukunci. A lokacin da aka yi mitin ɗin, 'yan jam'iyyar PDP ne da suke neman mafita ta gaskiya suka zauna ya su ya su suke shawarar meye mafitar mu. Su kuma waɗanda suka fito daga wata jam'iyya irin CPC, irin sauran jam'iyyu, su ma suka je suka yi mitin ɗinsu. Washe gari aka zo aka ce a'a, an cimma matsaya, za a tafi ADC. Ya ce a'a, shi ya cimma matsayar zai zauna a jam'iyyar PDP. Ai a wajen akwai irin su Mu'azu Babangida Aliyu, akwai su Tom Ikimi, duk suna wajen kuma suna cikin jam'iyyar PDP har yanzu, ba inda suka je. Su Sanata Aminu Waziri Tambuwal duk suna ciki, amma har yanzu suna cikin jam'iyyar PDP.
Alhaji Mansur Ahmad kenan, PA ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. Sai dai tun bayan faruwar wannan al'amari ake ta cece kuce tare da bayyana rashin wanzuwar dimokuraɗiyya a cikin ita jam'iyyar hamayya ta PDP, wanda a wannan gaba ne muka tattauna da tsohon wakilin Garki da Babura a majalisar tarayya, wato Honorable Nasir Garba Danti, da ya ce shi shaida ne kan cewa abin da Sule Lamido ya yi wa jama'a ne a Jigawa Allah ya jarabce shi da shi cikin salo irin na ƙaiƙayi da ya koma kan mashaƙiya, don haka Sule Lamido ba abin tausayi ba ne.
Mu a jihar Jigawa, a tarihin jihar Jigawa, jam'iyyar PDP, Sule Lamido bai taɓa saiwa da wani fom suka yi takara akan wani ofis na shugabanci na jam'iyya ko kuma wani ofis wanda ake takara na mukami, bai taɓa yi ba. Kuma yanzu na so in gaya masu saurare, maganar da muke yanzu muna kotu da shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi shine an yi shugabanni ba bisa ga ka'idar jam'iyyar PDP ba, wanda bai yi daidai ba da doka ta tsarin zaɓe a Najeriya. Kuma menene irin wannan abin a ƙi sayarwa da 'yan jam'iyya waɗanda yake sun cancanci tsaya zaɓe, a ƙi sayar musu da fom? Bari in gaya muku yadda yake. Duk lokacin da Congress ya zo za a yi zaɓen shugabannin jam'iyya, bawa annan nan gaba ɗaya ke karɓo forms ɗin na kowane office daga headquarters gaba ɗayansu, ya zo ya tattare sai a je su a gidansa. Dama mu a jihar Jigawa
Ba ofishin jam'iyya ba.
Jam'iyya ai ofis da baya yake a jihar Jigawa, babu ofis ɗin jam'iyya.
PDP.
Duk PDP, in yanzu biliyan 100 zaka ba jam'iyyar PDP, ba asusun jam'iyyar PDP zai ja a jihar Jigawa ba. Wannan wani abu ne daban wanda kowa ya sani. PDP babu ita sai dai a sunaye.
Kana ɗorawa a wancan jawabi, ka ce in ya karɓo fom daga headquarter ya ake?
In ya karɓo fom a headquarter sai ya ajiye. Idan ya ajiye, sai a zo a bi procedure irin wannan, a yi ta propaganda, a sa kwamiti na ƙarya da wane da wane. Mai dan uwa Ibrahim Rano shine chairman na sai da fom da tantance 'yan takara, Nasiru Dante shine sakatare na sai da fom da ta. Wallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Saboda wannan zaɓe na ƙarshe da muka yi na wannan shugabancin da Congress da aka yi, duk da maƙudan kuɗi da aka samu na gudunmawa na yin wannan Congress ɗin, wanda duk wata matsala zai kore ta, wallahi tallahi mu Duk wani ɗan Jigawa wanda yake jam'iyyar PDP, zaunawa suka yi shugabanninsa, yaransa wanda ke yanzu shine state chairman na jam'iyya, ya ce duk wani wanda baya biyayya, wanda ba ɗan Sule Lamido ba ne, ba za a ba shi shugabanci ba, kuma ba za a ba wani yaransa da yake sha'awarsa ko yake masa biyayya ko yake ba shi gudunmawa, ba za a ba shi shugabanci ba. A mitin ya faɗa. Sai suka tattara dama yadda suke, suka tattara forms nan suka aje. Magana abin da shugaba ya ce a tafi aje a yi consensus a jam'iyya a fito da shi. Dama already su suna da list ɗinsu. Duk inda ka ji an ce a yi sasanto a jam'iyyar PDP ko gaba ɗaya ma a kowace jam'iyya a wannan demokaradiyyar da muke, to ana so a kawo san rai ne. To duk wannan abin da kuke gani, duk wannan tsarin da ake na in bai da sasanto ka je ka sai form, billahi lazi la ilaha illa sunna sallallahu da shi.
Ikon Allah.
Wallahi ya kawo ta a jam'iyyar PDP.
Kuma in ka sai fom ɗin ba za ka samu ba?
Ina ma, na farko dai ma ba za a sayar maka ba. Na biyu kuma in aka sayar ma, dama ai na gaya ma list ne. List ɗin na ai akwai delegation ɗin za su zaɓe. Dama nasu ne, su suka yi list ɗin nan. Sai ka zo ka kunyata ƙarshen ta ko ƙuri'a ƙwaya ɗaya ba za ka samu ba.
Honorable Nasir Garba ɗan tiye kenan, jigon siyasa a jihar Jigawa. Bayan wannan, hatta waɗanda suke ƙalubalantar shugaban jam'iyyar PDP a baya kan yadda ake yi wa jam'iyyar ƙamshin mutuwa, irin su Honorable Awwal Waro Mai Zane, tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a Kano kenan, ya ce a yanzu ne suka gano cewa Damagun mutumin kirki ne, ashe ashe munafukan cikin gida ne suke hana jam'iyyar rawar gaban hantsi.
Maƙiyan ne fa da muke tunanin su ne da jam'iyyar, muke tunanin cewar su suka samar da jam'iyyar. Duk abin da muke a jam'iyyar PDP tunanin muke ma su muke rakawa, sun fi mu sanin hanyar. Ashe maƙiyan cikin gida ne, yan kwangila ne, yan kwanta-kwanta ne. Yau Allah ya fallasa ku, ya nuna wa kowa wanda ike jam'iyyar PDP da gaske, ya nuna mana waɗanda suke jam'iyyar PDP da gangan, waɗanda burinsu kullum yaya za su karɓi kayan PDP, yaya za su yi kwangila a cikin PDP, ta yaya za su raba kafa su cilla 'ya'yansu.
Amma dai wannan abin da kake faɗa duk ba dan malam ya tsinci talatarsa a Laraba ba ne?
Wallahi ba haka ba ne.
Makoma ba.
Malam ya yi jawabi, kuma mu abin da yake sa muke bin da mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi na tarayyar Najeriya, kuma jagoran jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, musamman a nan jihar Kano. Muna bin sa ne saboda adalcinsa, saboda karɓar kaddararsa da tauhidinsa da imaninsa da fawwala Allah duk abin da ya same shi. Kuma albishir nake so in gaya wa duk wani ɗan jam'iyyar PDP da duk wani masoyin Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ya zuba ruwa a ƙasa isha, ya gode wa Allah. Duk abin da isa masa Sardaunan Kano nasara ce. Abin da ike gabanmu nan da sati 2 da yadda Allah sai ya sa makiyama dariya. Ba irin magiyar da mai girma Sule Lamido ya taimaka izo a haɗa kai. Wannan kujerar ta Sardauna ike nema, ba yana nema ne don kansa ba, yana nema ne domin a ɗinke barkar da take PDP, kuma yana nema ne domin a ciyar da jam'iyyar PDP gaba.
Amma ba shi Sardauna ya ce shi fa bai nemi wannan kujera ba, ku magoya baya ne ingiza shi.
Wallahi Mu muka
To tun da dai shi bai nema ba, me yasa za ku dage kuma har ku yi fushi da fushin wani?
Ya ba za mu ba. Sule Lamido ɗan nan, sanda aka zo aka yi jam'iyyar ADC, mun ga fuskarsa da shi da Atiku da Sayar Rufa'i, da shi aka yi founding ɗin jam'iyyar ADC. Ya tura ɗansa cikin jam'iyyar ADC, ya ce zai yi aikin da Wike ike yi a cikin jam'iyyar PDP. Yanna irin tunani Sule izo da shi, ya ɗauka mutanen da suka dasa mana a jam'iyyar PDP su ne har yanzu ko da tunanin su jam'iyyar PDP take tafiya. Mun gode wa Allah.
Amma dai abin da ya faru da shi kamata yi ku yi masa jaje, tunda abin da kuke koke da shi ne cewar Wike ya shaƙi.
Wani jaje za ka je ka kai jam'iyya ƙara? Ya za kana ganin kashi da ranar kataka? Ai idan aka sayar da Sule jam'iyyar PDP, aka sayar mai da ticket, wallahi jam'iyyar PDP bata san kanta ba. Idan an ba wa Sule, kara zuba muke, jam'iyyar ta zama ta awon igiya.
To yanzu saboda an hana Sulen, ku murna kuke yi ma kenan an hana shi?
Sosai kuwa. Sule yaushe da ya ce zai haɗa kafarsa a ciki, cewa faɗi zai aikin da Wike ike a cikin jam'iyyar PDP.
Honorable Awal Waro Mai Zane kenan, shugaban ƙungiyar hannun karɓa hannun mayarwa na jam'iyyar PDP. Da wannan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda za mu buɗe babin cece kwacenta da zancen sauyawa makarantar Mai Kwatashi matsuguni da gwamnatin jihar Kano ta yi, har ma kuma lamarin ya bar baya da ƙura. Ga ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa.
To wannan ya nuna cewa mai girma gwamna yana da hangen nesa, ya kamata a jinjina mar. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, shi ma ya kamata a jinjina mar. Kamata a ce mu ne muke koke-koke akan canzawa makarantar Mai Kwatashi matsuguni ba, domin a baya tsohon kwamishinan ilimi Kiru, an ce ilimi kyauta dole, amma makarantu ba a basu upkit ɗin da ya kamata a dinga basu a lokacin. A lokacinmu kujerun zama babu, a lokacin mafi yawanci kwanukan rufi duk sun ɗaye. Mai girma tsohon kwamishinan ilimi mai kai a lokacin upkit ɗin nan, principal da dama suka dinga koke-koke, amma muryansu ba za su iya ɗaga murya ba. Mu kuma saboda muna da 'ya'yanmu ne a makarantun, muka zo muka dinga taya koke-koken domin gwamnati ta tallafa ta ba da wannan upkit ɗin ga makarantu. Kwamishina Kiru, kai biris Sobeb ta kashe ilimi a jihar Kano a wannan lokacin, kai ma ka zo ka taimaka aka kashe ilimi a wannan lokacin. Bai kamata a ce kai yanzu kana da bakin magana akan harkar ilimi a jihar Kano ba. Kuma a baya ƙungiyarmu ta APC kadangaren bakin tulu mun yi koke-koke game da jigajigan 'yan jam'iyyarmu ta APC da suka tare Abuja. Muka yi koke-koke a kan mai girma shugaban ƙasa Ama Asiwaju Bola Tinubu, irin mukamin da ya kawo jihar Kano. Amma a ce mu da muke da gwamnatin tarayya 'yan jam'iyyar APC, an mai da mafi yawancin 'yan jam'iyyar mabarata, an mai da mafi yawancin masu tallata jam'iyyar mabarata, aka ce ƙarya muke. To ya ilahi, yaushe mu za mu zauna mu zira ido ba a taimakawa 'yan uwanmu 'yan rediyo ba? Yaushe za mu zauna mu zira ido 'yan dangwale wanda muke sa su su fito su zo su yi zaɓe ba a taimaka musu ba, mu zauna mu zira ido? To shi yasa a lokacin muka koka. To amma alhamdulillahi, tunda har an samu ƙungiya da ta yunkuro take bin manya-manyan, take nuna musu kurakuran da muka faɗa, aka ce ƙarya ne. To muna wa Allah godiya, kuma muna taya 'yan uwanmu 'yan rediyo munna, tunda har Allah ya sa za su samu motoci, za su samu gidaje, za su samu kuɗaɗe masu kauri da za su ja jari.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Shi kuwa Honorable Sani Matawalle, tsohon ɗan takarar kansila kuma tsohon mai taimakawa shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Habu PA, ya leƙo ne da kashedi ga waɗanda ake aikowa daga gidan siyasar Nasiru Ja'oji suna taɓa mutuncin manya, cewar a juri zuwa rafi da tulu, tabbas wata rana zai fashe.
Na farko muna so mu gargaɗi ga shi wannan yaron Nasiru Ja'oji da yake turo yara, in an yi abu ka ce well done, ka ji daɗi, a tura ma a zagi wani a ce ma well done, a zagi wani a ce ma well done. Ita wannan APC da kake kallo da karamar hukumar taron, na ɗaya abin da muke so mu fara gaya ma, kuɗi baya ja mana hankali. Kuɗin ka ba za su yi tasiri a siyasar Tarauni ba. Abin da muke so da kai, idan siyasa za ka yi, ka dawo gurin 'yan siyasa. Ka je ka tara wasu bursunoni na siyasa, ka ce wasu za su baka mulki a karamar hukumar Tarauni. Idan za su bada mulki ko suna bayarwa, bai sa wasu ba kansu ba. Duk ka je ka tara faɗaɗu a gaban ka, kana cewa za su maka rana. Wayannan faɗaɗɗun mutanen yanzu ake tunani cewa wai 'yan siyasar Tarauni su wai za su kawo ma wannan kujerar da kake nema.
Ba ku ganin wannan rikicin kuma zai kai ku ɗa kwance uwa kwance dukkan ku?
Ba magana ɗa kwance uwa kwance bane ba, ai ranar wanka ba ɓoyen cibi. Na ga ka turo wani yaro wai shi mangala, yana cin mutuncin mutane, yana taɓa mutuncin masu mutunci. Abin da muke so mu gaya maka, kai wannan yaron da ake turowa, mun ji ka zo kana magana akan cewa wane waye kaza, wane yayi kaza. To shi dukan sanan da ya turo ka yake rubuta maka sunan mutane, ka faɗi wannan, ka faɗi wannan, ka faɗi wannan. Mu ya san su waye karamar hukumar taron da siyasar girgida arewa, saboda Habu da kake magana kansa ba abin da ya mai a siyasar karamar hukumar taron ba. Idan kuma da wanda ya amfani siyasar karamar hukumar taron, ai ba sama da shi. Mu da muna shiru, muna dan kawaici, muna kama tarbiyyar mu ce ta ba iri ɗaya ba. Inda tarbiyyar mu ta iri ɗaya ce, ai ba za a samu wannan abu na ɗin ba. Duk da rigar da ta cin mutunci da kake kallo, ba a kasuwa ke sai ita ba.
Kuna ga yanzu an hau filin atisaye kenan?
A filin atisayen ma muke yanzu, ai mu atisayen muka fito. Mun fito da libarbabu na yaƙi, za mu doshi duk inda ba a zato, za mu harwa duk wanda ya kamata mu harwa shi a wannan siyasa ta karamar hukumar Tarauni, saboda wa mai da wannan iskancin da ake ba. Kai ma Nasiru Ja'ojin da ake zuwa gidanka ana wannan maganar ko kuma ake tana niƙa ka, muna baka shawara ka kula da 'ya'yanka, ka kula da magabatanka. In kuka zo kan mu zo mu ji ana cigiyar mutum, ku zo kuna ce mana kuna neman wani, kuna neman wani. Shine saƙon mu na ƙarshe. In kuma kunne ya ji, jiki ya tsira.
Honorable Sani Matawalle kenan, tsohon ɗan takarar kansila daga mazaɓar Gyaɗe-Gyaɗe ta Arewa a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.